Ina kyautata zaton ko haɗaɗɗiyar sujada ko na yi a Turanci na sake yi a Hausa, shine abin da na raba a ajin Sunday school a yau. A lokacin da nake bincike, yawancin lokaci ina karanta Matta Sura 2, in karanta labarin haifuwar Isa Almasihu in wuce. Amma wannan shekara, sa'ad da na samu zarafi in kawo wa'azi ko jawabi a sujadan nan dai guda biyu, na san jawabin ya zama ɗaya, Turanci da Hausa. Sai na sake karanta aya ta 11 na Matta Sura 2 nan, ɗazu na raba ajin Sunday school, game da abin da ya faru tsakanin wayannan shehunan ko wayannan masanan da abin da suka bayar. Aya ta 11 ya ce, bayan da suka zo suka rusuna suka yi sujada, sai suka sa hannu cikin jakkunansu, suka ɗauko wayannan kyaututtuka guda biyu, a guda uku suka bayar. Na ci gaba da nazari sai nuna min cewa wayannan kyaututtuka guda uku nan da aka bayar ababai ne masu tsada. Sa'annan sai ya nuna peak na sujadan da mutanen nan suka zo su yi, asali yana cikin abin nan da suka bayar. Domin wajen bayarsuwansu ne ya nuna tamkar kaskancin zuciyansu da sadaukar da komai da suke da shi. Nan da nan sai na danganta shi da yanayi na bayaswa, cewa a duk lokaci da ake sujada, akan yi baiko. Baiko a sujada shine yake nuna peak na sujadanka duka, iya abin da ka shirya za ka baiwa Ubangiji. Shine zai kawo lallai a san yaya yanayin sujadanka ga wannan. Idan akwai abin da na ɗauka daga ciki, duk yawancin lokaci da yana karanta Matta Sura 2, in karanta shi gaba ɗaya, to a wannan shekara na samu babban zarafi a darasi. Ina addu'a cewa Allah zai koya mana mu san yadda za mu bayar, musamman a lokaci da muka zo sujada kamar haka. Cewa baye-baye mu ba zai zama casual, abin da ka saba yi kawai ba, a'a. Amma kana bayarwa da zuciyanka ga Ubangiji. A Sunday school na yi kwatanci ɗazu na ce, a lokacin da kake bayarwa, ko Ubangiji zai iya kalli abin nan da kake bayarwa, sa da kake sanya shi ga kursiyarsa ta alheri, Ubangiji zai ɗaga hannu ya maka tafi a baya ya ce, "Madalla ɗana, wannan abin da kake yi, zan ƙara maka mai yawa cikin abin da kake yi." Koko, a lokacin da kana bayarwa, Ubangiji zai waiwaya sai ya dubi abin nan da ka bayar ya ce, "Yaran nan ba wasa suke da ni gaskiya. Ka duba fa abin da yanzu wannan ya zo wai shine zai ce wai yana sadaukarwa kenan." Ya ce, "Ka duba fa." I pray that will not be your message. I pray that will not be the payback, the message God is going to give back at the time you are offering. Allah ya mana albarka cikin sunan Yesu. Yau ita ce rana ta ƙarshe ta shekara, rana ita yau rana ce mai al'ajibi. Praise the Lord. Yau muna 31 ga wata na 12, wata na 12, wata na ƙarshe kenan na shekara. Ranar 31 kuma yau rana ce ta sujada, ranar Lahadi, rana ta ƙarshe, Lahadi ta ƙarshe. Praise the Lord. Ka gaya ma na kusa da kai, "Congratulations for the last Sunday of the month." Please congratulate them again for the last Sunday of the month. Allah ya yi mana al'ajibi. Idan ka dubi tsakani daga wata na ɗaya zuwa watan nan na 12, ‘yan uwa sun shaida a nan, amma ababe da dama sun faru tsakani. Wasu mu mun fi da rai, mun fi da zuciya, mun fi da tsammani. Musamman ɗanɗanawa da muka samu ta wajen sauye-sauye na gwamnati, al'amura ba su zamo da sauƙi ba. Tattalin arziki ya dada tabarbarewa, kuma albashi bai ƙaru ba fa. Albashi bai ƙaru ba, amma ababe sun yi ta hauhawa ba iyaka. Wasu mu ba mu sa tsammani za mu iso lokacin kamar haka ba, amma alherin Allah ya tabbatar mana. Alherin Allah ba ta karewa ba.
Godiya ne za mu yi.
Alherin Allah ba ta karewa sam.
Godiya ne.
To yayi, yayi. Alherin Allah ba ta karewa. Ko ka waiwaya ka dubi yaya kai rayuwa, ban san nawa ne cewan da zarar aka kara kuɗin man fetur, ababe daga kasuwa daga kowane ɓangare sun hau. Ban san nawa ne tsakanin mu wanda an ce, "To, bari mu kara maka albashi" ba. Amma duk da haka mun rayu, mun ci, mun sha, mun sa. Shaitan ka yi karya.
Mu koma baya ba.
Gaba gaba ne za mu kai bishara. Shaidanmu a rayuwa zai tabbata. Ko da abokin gaba yana ga ya kawo matsi da tsanani domin ya kaskantar da bangaskiyarmu, amma tare da Allah, kamar yadda muka karanta a Littafi Mai Tsarki, ya ce babu abin da ya gagare shi, babu shakka shaidanmu zai tabbata cikin sunan Yesu. Su ababe sun zamo da tsanani da wahala. A tsakani daga wata na 1 zuwa wata na 12, baka san yadda Allah ya ceci ranka ba. Wasu da dama sun jikkata, amma Allah bai bar ranka ya salwanta ba, ya tsare ka. Wasu mu mun samu kawunanmu cikin tafiye-tafiye, ababen hawa daban-daban, sai dai mu ji labari an yi fashi, amma ba a mana fashi ba. Ko da mun fada a tsakanin, Ubangiji Allah ya mana hanya na fita. Allah ya tsirar da mu. Ɗaukaka ya tabbata ga Allah. Ga waɗanda suka zama magidanta, sa'ad da ka dubi hagu da dama, ka ga yadda Allah ya yi al'ajibinsa da gare ka, da matanka ko mai gidanki, ko ‘ya'ya, ko iyali, ko iyaye, al'ajibai da Ubangiji Allah ya yi a rayuwarmu, ɗauka daga wannan tsakani wata na 1 zuwa wata na 12 nan, ya isa mu ɗaukaka sunan Ubangiji Allah. Ya isa mu yi sujada ga Allah, ya isa mu ɗaukaka Ubangiji Allah. Ina cewa shaidan nan da Allah ya ba mu 2023 zai ninka shi 2024 cikin sunan Yesu. Yana yiwuwa kafin mu kai wancan lokacin, ɗazu na yi tunanin in raba, amma akwai shawara da muke ɗaukawa akan wata launi kafin in raba da mu. Shekarar nan mun ce shekarar mu ce ta 'yanci. Ban san me yasa Bulus da Ezekiel sun ture tutanmu a wannan shekara kuma sun ki su dawo da shi ba. Amma mun ce shekara ce ta liberty ko? Shekarar mu ce ta 'yanci. Ga abin da zai biyo baya zuwa anjima kafin a sanashe mu, amma zan sanashe mu a yau, domin mun riga mun gabatar da shi. Idan mutum ya samu 'yanci, me yake faruwa a rayuwansa? Ka kwatanta irin murna da mutumin zai yi mana. Ban san yadda za mu kwatanta shi ba fa. Ka kwatanta irin murna da mutumin zai yi. Na yi hira da wani wanda ya shekaru 14 a prison. Kai, kafin nan ma da ya samu labari zai fita daga prison, yana musulmi. Amma da ziyara da ikkilisiya ta kai masa, da jawabi da ikkilisiya suka kai masa lokacin, tun yana prison da ya samu labari zai fita daga prison, ya ce, "Ina fita, rayuwa na Yesu." Kuma haka da ya fita ya ɗauki bishara gadan-gadan. Ya sa aikin Ubangiji Allah gaba. Ka ɗan kwatanta irin murnan da kana gani mutum ya fita daga kurkuku zai yi mana. Haba. Eh? Now, sai muka projecting cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sa'ad da muna samun 'yancinmu, muna samun kuɓuta a wannan shekara, za mu shiga cikin shekara ce ta walwala. Praise the Lord. Da Turanci ya ce, "A year that we are going to flourish." Shekara ce ta walwala, shekara ce da ababe kawai za su barkatai. Sai dai mu yi ta tara albarku na Allah, mu yi ta tara albarku na Allah, mu yi ta tara albarku na Allah. Sa'an nan za mu tsaya mu ba da shaida, mu ɗaukaka sunan Ubangiji Allah. Allah ya kai mu wancan shekara cikin sunan Yesu. Kada a baka labari.
Nan zuwa anjima kaɗan, ƙarfe 9. In fact, ina son yi ko minti 5 ne in gama jawabin nan domin ku je ku yi bacci ku sake dawo da sauri. Saboda ƙarfe 9 mu dawo cikin hanzari domin mu zo mu fara sujadanmu na tsallakawa zuwa wata shekara. Nan ƙarfe 9 da yamma kowa ana gayyatan shi a nan. Ba za mu bar nan ba sai mun ga 2024 da rai. Ba mafalkinta za mu yi ba. A'a, ba mafalkinta za mu yi ba. Ba kuma za mu kwanta ɗaki sai a tashe ka ce wai ne gari ya waye, yau muna sabon shekara ba. A'a, za mu ganta da rai a cikin sunan Yesu. Na ba da wurare guda biyu da aka karanta, ga kuma jawabi na zuwa gare mu cikin maganar Allah a rufewa na wannan shekara shine shirya gobenka. Shirya gobenka. Mun yi karatu a wurare guda biyu. Mun karanta na farko Luka Sura 14, 28 zuwa 30. Sa'an nan mun karanta Yakubu Sura 4, aya 13 zuwa 17. Abinda waɗannan wurare suka koya mana shine mu shirya gobenmu. Ma akwai ababe guda uku da zan faɗe su game da zance na lokaci. Kama Afisawa Sura 5 ya koya mana cewa ga duka wayanda suka gaskanta da Allah, kada mu jahilta game da abin da ya shafi lokaci. Amma mu zamo da hikima na yadda muke amfani da lokaci a rayuwarmu. An yi tambaya cewa menene bambancin talaka da mai arziki, cewa kowa yadda ya amfani da zarafinsa da lokacinsa da kuma sako da yake samuwa. Haka nan tsakanin jahili da mai ilimi. So an bukaci dukan wanda ya gaskanta da Isa Almasihu ya yi amfani da abin da ya zama lokaci da hikima, domin lokaci wucewa yake. Masanin nan mai wa'azin nan da ya yi rubutu cikin Misalai da Mai Wa'azi ya ce komai a rayuwa yana da shiryayyen lokacinsa. Amma ya danganci yadda kai ka yi amfani da lokacinka. Yadda Allah ya kwatanta lokaci yana nan gida guda uku. Wannan kuma domin ya tunashe ka, ka san wanne ne naka yanzu da za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Ga yadda yake, akwai abin da ake ce da shi jiya, akwai abin da ake ce da shi yau, akwai abin da ake ce da shi gobe. Jiya yana ɗauke da labaru ne tantsa, bayi da wani abu fiye da wannan, labari ne kawai. Duk abin da ya zamo na jiya labari ne. Kuma sa'ad da ya zamo labari, babu kwaskwarima da za ka iya yin shi a yau game da jiya da zai iya gyara jiyan, babu shi. Ya riga ya kasance, ya kasance, sai dai a ba da labarinta. Hannun agogo yana tikin gaba-gaba ne, baya tikin baya. Kuma in yayi gaba ɗin ba a dawo da shi baya, in ka dawo da shi baya zai rikitar maka, ba zai baka abin da kake buƙata kuma ba. Rayuwa ga yau baya danganta ga jiya. Ban taɓa tunawa ba, amma wani ya taɓa ba da labari, ya faɗi shi kusa da ni, sai ni ce, "Oh, wow, ina tukin mota, ban taɓa ɗauki wannan da tunani ba." A mota, duk wanda yake tuka mota, akwai madubai guda uku, madubi guda uku ko huɗu, glass glass daban-daban. Akwai side mirrors guda biyu ko? Akwai kuma mirror na tsakiya, sannan akwai babban gilashi na kallon gaba. Sai aka sa babban glass na kallon gaba yana da faɗi, yana da yawa. Amma side mirror ƙarami ne. Wannan side mirror ƙarami ne, na cikin ma ƙarami ne. Ko da kana tuki, dukansu suna aiki. Kana kallon wancan, kana kallon wannan, kana kallon na tsakiya, sannan ka kalli gabanka. Amma duk inda hankali ya ɗauka mafi yawa shine ina? Shine gaba. Sai aka ce gaba tafi baya yawa.
Shi yasa mirror da zaka kalli baya da shi an sa maka shi ƙarami. Kuma duk kallo da kake yi na mirror da kake kallo a baya, babu direban da yana tuƙi sai idon shi yana can wai domin yana so ya kalli wani mota ke gaban shi ko na sekon 15, ba yiwuwa haka. Za reflect ne kaɗan, a duba kaɗan, an yaya, an kalli gaba. Duka wanda ya danganta rayuwarsa game da jiya zai samu wahalan ci gaba a rayuwarsa. So idan ka danganci rayuwanka game da labarin jiya, jiya tana ɗauke da wata kalma da ake ce da shi da. Da zaran ka fara labari ka ce da ina kaza, ka karasa kawai a gama. Amma menene amfaninta, menene ribanta? Babu ita kuma, ta riga ta wuce. So jiya tana zamo madubi ne na abin da ke faruwa a yau, da abin da zai kasance a yau. Idan ka waiwaye shi sai ka dubi yanayin da yau ya kake a ciki. Yau zarafi ce. Zarafi ce da take tunashe ka abin da ya kasance a jiya da kuma menene ya kamata ka gyara shi a yau. Mutane da dama suka yi amfani da ɗanɗanawa na jiya, sa'annan su dube ta a yau sai su shirya yadda gobe za ta kasance. An taɓa bani wani koyaswa aka ce da shi "From setback to comeback". Na yi ta turanci nan na lissafi ya setback to comeback. Sai na fara lissafi, ashe yana zamo kamar inda mutum ya yi kuskure jiya, sana ya yi amfani da kuskurensa na jiya domin ya gyara yau ya dawo bisa matsayi fiye da yadda yake a jiya. Sau da dama a rayuwanmu yawancinmu mukan fidda bege, mukan fidda zato a al'amura da dama, nan da nan mukan kashe kawunanmu. Sa'ad da ka fara rayuwa kana tafiya, al'amura na tafiya. Na yi wani magana ranar Lahadi da ya wuce cewa inda rai akwai bege. In kana numfasawa, kana da rai, akwai bege. Wasu mu mukan ƙarasa yanayin tafiya da rayuwa sai muna ga kaman komai ya riga ya ƙasa a yau. A'a. Littafin Luka ya bayyana mana cewa muna da zarafi mu zanna mu yi plan, mu yi shiri game da yadda za mu fuskanci gobe. Kyan gobenka ya danganci abin da ya kasance a yau. So na ɗaya, kar ka fidda zuciya. Na biyu kuma, kar ka bar ragwanci ya kashe rayuwarka yau, gama gobenka zai zamo da wahala. Sa'annan kar ka bar rayuwa ta yau ta cinye abin da gobenka zai shirya maka. Wasu na iya cewa abin da na samu yau shine rabona, bari in ci in more. Wa ya san abin da zai faru gobe? I, haka ne, amma Allah ya ba mu zarafi domin mu kasance da hikima. Gobenka yana da muhimmanci ga rayuwarka. So yaya kake shirya gobenka? Yakubu ya nuna mana da farko ya ce, kafin ma ka yi tunanin abin da gobe zai haifar, ka yi tafiya tare da Allah. Kada ka zama wanda zai tashi yau kawai sai ce, ina begen gobe abu kaza zai kasance, zai yi kaza, zai yi kaza. A'a, a dukkan shirye-shiryenka, duka abin da kake shiryawa rayuwanka, ka danka shi ga Allah. Ka yi tafiya tare da Allah. Duk abin da ka zayyana, ka dangana shi ga Allah. Ɗazu da safe a turanci an ba da wani takarda a shirya. Ban san mutum nawa ne suke WhatsApp a nan tsakaninmu ba da muke a platform na Ecclesia, amma in baka nan an jima in an tashi ka ba da nambanka a gefen ushers, za a sa ka ciki. I will share the soft copy with us domin mun raba soft copy ɗin. Just a reflection about your life. Sa'ad da ka waiwaya ka dubi abin da ya kasance a yau, zarafi da Allah yake baka shine menene shirinka game da gobe. Gobe shine shekara ta 2024, sabuwar shekara. So menene shirinka game da shekara mai zuwa? Kana da shiri ko za ka tinkari shekara haka kawai? Me kake amincewa ga Ubangiji game da shi a rayuwarka? Me kike amincewa ga Ubangiji game da shi a rayuwarki? Menene fatanka, menene addu'anka game da gobenka? Gobenka yana a hannunka, ba shi hannun wani.
Na yarda da al'ajibai, na yarda cewa al'ajibai na kasancewa a rayuwa, amma al'ajibi zai kasance ne sa'ad da kai ma ka yi tafiya a tafarki da Allah ya shirya ya kasance. Babu yadda Allah zai ce ga inda nake tunanin ka yi tafiya, sannan kai sai ka ɗauki naka hanya gefe, sai ka yi tunanin Allah zai kwana ya je same ka can. A'a. Shirin Allah kuma game da kowane bil'adama mai kyau ne. Na gaskanta cewa yadda Allah yake shirya rayuwanka, baya bukatan 2024 ka kasance yadda kake. Praise the Lord. Amma yana tunanin 2024 naka ya zama maka da shaida mai kyau, ya zama maka da labari mai kyau. Ina tambayan mawaka ko akwai wanda zai iya jagorance mu a wannan waƙa sosai. Geoffrey ya ce mini ya iya ɗan kaɗan ne kawai, bai iya sosai ba. Akwai wani mutumin da ya yi waƙa nan ya ce, "My tomorrow must be greater than," right? Akwai wanda zai bi da wakan nan mai kyau kyau? Ka rera mana shi jama'a, bari mu tashi tsaye mu rera shi sosai. Ya ce gobe na zai fi yau. Yadda Allah ya shirya gobe.